Fatawoyin Rahma.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Fatawoyin Rahma.
Tambayar mu ta farko a yau ta zo ne daga wani da yake cewa malam ya ce ya yi aure amma kuma baya jin son matar tashi a zuciyarsa ko kaɗan. Ya ce kuma tun kafin ma su yi auren ya fara jin haka, amma har suka yi auren bai daina ji ba. Shine ke tambayar malam menene shawara?
To na farko dai ban san me yasa to kai da ka aure ta ba tun da ka ji ba ta yi maka ba. Tun farko da kaga cewa ba ka son ta ko ka ga wani abin da ba ka so tare da ita, sai ka haƙura da auren, don ana son a samar da abin da yake soyayya a cikin aure, domin Allah subhanahu wataala ya sanya wannan a cikin aure. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ubangiji ya sanya soyayya tsakaninku da rahma. Idan har Allah ya sa kun yi auren, to abin da zai taimake ka shine dukkan wani mutum inda har mumini ne ko mumina ce, babu shakka tana da wasu abubuwa masu kyau. Ba zai yiwu a ce ita ba ta da komai wanda za a yi ba a tare da ita. Dole akwai wasu abubuwa da za su baka sha'awa, ba za su sa ka abin nan. To kullum ka riƙa kallon wannan ɓangaren, ka riƙa tuna alkhairinta. Wataƙila ta zama mai haƙuri ce, wataƙila ta zama mai biyayya ce, wataƙila ta kasance mai ilimi ce, wataƙila ta kasance mai tsoron Allah ce. Wasu abubuwa dai waɗanda suke masu kyau ka riƙa kawo su a cikin zuciyarka, wannan zai sa maka soyayyarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Kada mumini ya ƙi yar uwarsa mumina, wato matarsa mumina, kada ya ƙi ta in wani abin na halayyarta bai ba shi da sha'awa, wato bai masa kyau ba, to wani abin kuma zai je yayi masa. To ba zai taro 100% ba ta zama ba alkhairi tare da ita ko gaba ɗaya. Wani abin in ya bakanta maka ko kuma kana jin bai maka ba, to in ka duba ta kuma ɓangaren sai ka ga ai kuwa tana da kaza, ai mai kaza ce. Kullum ka kawo wani a cikin zuciyarka, to za ka ji Ubangiji subhanahu wataala yana ta sa maka santa, sai ka ji kamar ma ba ita ce wacce da farko kake jin haka tare da ita ba. Tunda har Allah ya riga ya kaddara zaman ku tare, to yi ƙoƙari ka samarwa da wato ka samar mata da gurbi a cikin zuciyarka ta hanyar kawo wasu abubuwa nata masu kyau kullum kana sawa a cikin zuciyarka. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske.